Sakin kuma zama za ku yi. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Muna muku barka da zuwa wannan hukuma ta Hisba a yau ranar Litinin 6 ga watan 11 2023. Kamar yadda kuka shina, wannan hukuma ta Hisba aikinta shine umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Cikin ɓangaren nan guda biyu shine za ku ga hukumar Hisba tana yin sulhu tsakanin ma'aurata, da sulhu tsakanin maƙota, da sulhu tsakanin masu bashi, da kuma sauran ayyuka da ake yi na daidaita tsakanin al'umma, da ba da shawarwari akan harkar aure da tarbiyya da sauran zamantakewa na al'umma, da kuma abin da ya shafi sana'o'i, da koyawa matasa dabarun rayuwa da zamantakewa, da kuma samar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma. Ɓangare na biyu shine hana munanan ayyuka, wanda ya haɗa da in mun ga matasanmu za su karkace su wata hanya ba daidai ba, mu kirawo su, mu ba su shawara, mu kuma nuna musu mahimmancinsu a cikin al'umma da matsayinsu da kuma matsayin da Allah ya ba su na su tsaya su kula da wannan samartaka tasu, kada su bari su lalata ta, daga baya mutum ya zo ya yi nadama bayan tsufansa ko bayan damar da yake da ita ta ƙare. A ƙarƙashin wannan za ku ga daga mu zuwa ba mu wata 3 ba a gida wannan gida, mun gabatar da shirye-shirye guda uku manya-manya bayan ayyukan da muke na yau da gobe. 'Yan Hisba sun haura 10,000 a jihar Kano. Muna da manyan ofisoshi guda 45 a kowace local government, muna da guda ɗaya, muna kuma da wannan na jiha da muke tare da ku yau. To ganin mun fara waɗannan ayyuka, aiki na farko shine auren gata, wanda mai girma gwamna ya sahale mana mu taimaka wa 'ya'yan talakawa mu aurar da su, wanda muka saka mutum 1,800 a lalle. Kuma an yi wannan taro, an yi wannan biki, ya samu halartar manya-manyan al'umma daga ko'ina a ƙasar nan da ma ƙasashen waje, tun daga manyan shehinnai da manyan 'yan kasuwa da manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da makamantansu. Sannan shirinmu na biyu shine shirin Na Tuba. Ƙarƙashin wannan shiri mun fahimci cewa yara da muke tsinta a kan titi 'yan shekara 13 ko 'yan shekara 20 ko 15 suna gantali, mafi yawansu sai muka fahimci abu biyar ne yake jefa su a cikin wannan hanya. Na farko akwai talauci. Yanzu nan da ba dan na ba da dama akwai wata yarinya Daura ba, da na nuna muku wata yarinya 'yan shekara 13 da aka kawo ta daga Daura bara da kwananta a hannunta aka kawo ta, babanta wata tace da aka kawo ta, ta zo ta fara bara, ta ce ba za ta iya bara ba, yanzu hakan nan na ba da kuɗin mota aka mai da ita Daura. To wannan mun fahimci akwai talauci. Sannan na biyu akwai jahilci. Na uku akwai maraici. Wasu iyayensu ne suka rasu. Yanzu nan na interview da wata take, na ce me yasa kika shiga wannan al'amari? Ta ce wallahi babanta ya rasu, babanta ta rasu, an bata a hannun kishiya. Wannan kishiya ce take azabtar da ita har ta sa ta baro garinsu ta dawo nan ta zo take gantala akan titi. Sannan akwai 'yan gudun hijira waɗanda su kuma yaƙi ne ko wata musifa ce ta koro su daga inda suke suka zo suka shiga. Sannan akwai kuma waɗanda irin karyewar gida ne, mutuwa aure, uba ya saki babata ya je ya auri wata, babata ta auri wani, in ta je gidan babanta kishiyar babata ta koro ta, in ta je gidan babata mijin babata ya kore ta. To mun fahimci waɗannan abubuwan da na lissafa muku guda biyar su suka taimaka suka angiza wasu daga cikin yara suka shiga cikin harkokin da bai kamata ba ko kuma bai dace ba. Da haka hukumar Hisba a matsayinta na uwa na uba muka ga cewa bai kamata mu zura ido Muna ganin abubuwa suna taɓarɓarewa ba. Don haka muka gayyace ku a matsayinku na matasa wanda muke muku fatan alheri, wace irin gudunmawa za ku ba wa hukumar Hisba domin shawo kan matsaloli da ake samu a TikTok? Wasu sukan yi amfani da TikTok wajen kasuwanci, wasu kan yi amfani da shi wajen ilmantarwa, wasu ma na ga sun buɗe ne suna koyar da karatun Ƙur'ani, wasu na koyar da harshen Larabci, wasu ma na ga sun buɗe ne suna wayarwa da mata kai akan mahimmancin zaman aure da sauran da sana'o'i da sauran abubuwa da za su amfani jama'a ko addininsu ko a duniyarsu ko a lahirarsu. Wasu kuma na ga abin da suke yi gaskiya bai dace ba, kuma kun san bai dace ba. Don na ga wasu daga cikin kuma sukan yi ƙoƙarin faɗakar da irin waɗannan irin abubuwan da suke yi. Akwai abin takaici, kina mace ko kana namiji, kana matashi wanda ake maka fatan alherin ka zama wani abu wanda za mu alfahari da kai, ka zo ka ɓata rayuwarka, wanda ko ka daina abin da kake yi ɗin nan wani ba gogewa zai ba. Akwai wata yarinya nan da ake hira da ita, sai da na zubar da hawaye. Aka tambaye ta, me kike yin damuwa kike nadama a rayuwarki? Ta ce nadama ta a rayuwata shine na taɓa yin fim ɗin tsiraici na saki a duniya. Daga baya na tuba, na roƙi Allah ya yafe mu. Ta ce amma wannan abu ya jawo an zagi iyayena da ba su suka yi ba. Wannan abin ya jawo mun ko da na tuba na daina na yi aure, wani ba zai goge wannan abun ba. Sai ɗana ya tafi makaranta firamare, sun yi faɗa da wani yaro, ta yi ya ɗauko masa wannan abin ya nuna masa cewa ga babarka. Sai yaro ya taho gida yana kuka, ya ce min, "Mommy, ke ce wannan?" Ta ce, me zan ce masa? Kun ga ta yi dogon tunani, Allah ya ƙara shirya da ita. Ta yi dogon tunani cewa wannan abin da ta yi, da take ganin ta yi shi tana kuruciya, zai iya affecting ɗin har 'ya'yan da za ta haifa a nan gaba. Ko kun san al'umma ba sa manta shari, sai kai alheri dubu ba a faɗa ba, amma ranar da kai kuskure ɗaya ko wani abu ya same ka na kuskure guda ɗaya, an dinga yaɗawa ke. To shi yasa muke ganin kuna da muhimmanci a wajen wannan hukuma. Yasa muka gayyace ku tattauna da ku, mu ji shawarwarinku, ya za mu shawo kan waɗanda suke a cikin TikTok da sauran social media, waɗanda suke faɗan kalmomi ko suke aikata wani aiki daga ɓangaren maza ko mata. Wata rama muka ga faɗa yakan ɓarke a tsakanin. Idan faɗan nan ya ɓarke, mu ji ana ta cin mutuncin juna, ana ta zaƙulo abubuwan da bai kamata a ce 'ya'yan musulmi, 'ya'yanmu suna faɗa irin waɗannan abubuwa. Gaskiya hukumar Hisba tana son ta shiga cikin wannan harka domin a gyara wannan al'amari, kuma mun ga cewa mu kaɗai ba za mu iya gyara ba sai da ku, ku da kuke ciki. Harkar nan ta TikTok ta zama alheri wani ɓangare, ta zama sharri wani ɓangare. Na ga har Amurka ma tana ta yunƙuri yadda za ta ga ta rufe TikTok, amma abin ya fi ƙarfin ta. Su kansu ƙasar China da suka fito da abin nan 2016, su ma yanzu abin ya dame su. Kusan ma a China da yawa ba a samun ma, in ka shiga ƙasar China ma ba za ka iya access da wannan TikTok ɗin. Saboda haka komai ya faru za ka iya mai da shi takobi mai abu biyu, ka yi amfani da shi wajen alheri, kuma za a iya amfani da shi a ɓangaren sharri. Muna so ku ba wa hukumar Hisba gudunmawa domin tsaftace al'umma a wannan ɓangare namu na Operation Kauda Baɗala. Kun ga ku wasu daga cikin ku da muka ce ma su zo, na yi suna cewa su wallahi ba za su zo ba, kada su zo mu riƙe su ko mu kama su. Wasu ma suka ce sun bar gari. To shi yasa, to ya za mu gayyace ku mu riƙe ku? Ai mun gayyace ku ne don mu zo mu tattauna da ku, domin wani usulubi ne muka canza. Maimakon ku yanzu mun ce za mu kama ku ba, ina za mu same ku? To amma muka ce ku zo, mun san za ku zo. Wasu za su zo, wasu ba za su zo ba. Wanda suka zo ɗin mu tattauna da su, ku ba mu shawarwari, ya kuke ganin za a bi a shawo kan matsalar da ake ta zagin mu? Wasu sun yi kuɗi da wannan abin ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren sana'a, ta ɓangaren ƙirƙirar ilimi da wayar da kai da sauran tallata al'adunmu da addininmu da zamantakewarmu. Amma mu daga zage-zage sai faɗace-faɗace sai gori sai ashariya sai kalmomi waɗanda ba su dace ba.
Da tone-tonen asiri da faɗa abubuwan da bai kamata ba. Saboda haka wannan shi ne dalili a taƙaice na dalilin da ya sa hukumar Hisba ta kirawo ku, kuma alhamdulillah gashi kun amsa kira da maza da mata kun zo, muna muku godiya. A ɓangare na na dama za ku ga akwai Dr. Mujahid Aminu Din Abubakar, shi ne mataimaki na kuma shi ne mai Operation Kau da Baɗala. Na ɓangare na na hagu akwai Dr. Hadiza ga ta nan Sagir Suleiman, ita ce ɓangaren mata, ita uwa ku ce. Ita ce duk shawarar da kuka ana ba mata, ya za ku gyara kanku, ya za ku yi ilimi, ya za ku yi karatu, ya za ku yi sana'a, ya za ku zama kaza, ya za ku zama iyaye na gari. To wannan ofishinta ne yake ta wannan aiki. Na gayyato su su ƙara muku bayani, sannan mu ba ku dama mu saurare ku, mu ji irin gudunmuwar da za ku ba mu. Muna muku addu'a da fatan alheri, Allah ya tabbatar da mu akan alheri. Malam Dr. Mujahid.
إن الحمد لله وشكر الله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan godiya ga Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci ga manzon Allah. Ina ƙara amfani da wannan dama ina ƙara jinjina da mai girma babban kwamanda na Hizba na jihar Kano, Sheikh Imam Amin Ibrahim Daura. Wannan taro an yi shi ne saboda kishin ku, saboda soyayya da yake muku, saboda kishin da yake tsamar da ku daga halin da ake ciki. Fi sabilillahi wannan abin damuwa ne da kullum yake kwana da shi yake tashi da shi. Abin da yasa aka yi wannan da aka yi operation ne, abubuwa da yawa suka faru, sai fito da wannan shawara na cewa a kira 'yan TikTok, Facebookers wanda suke network iri-iri, saboda a zauna da su a ji menene matsalolin ta yadda za a taimake su. Wane ne matsalarsa karatu ne, zai yi wa mai girma gwamna magana a mai da shi makaranta, walau a Najeriya ne ko a ƙasar waje. Waye matsalarsa aure ne, shi ma zai shiga ya fita ya tabbata an aurar da shi. Waye matsalarsa sana'a ce, shi ma za a sa shi a gaba lallai a san an ingantar mai da sana'arsa. Waye ma ba shi da sana'ar wanda za a zauna da shi a ga me ya dace da shi, da izinin Ubangiji duk wanda ya zo yau za a share masa hawaye. Kun babban albishir da nake muku daga mai girma babban kwamanda, insha Allah duk wanda ya shigo wannan ofishi mai albarka ba wanda zai tafi hannu rabbana. Waje za ku
To shi Dr. Mujahid ya riga ma ya faɗi a abubuwan da muka tsara guda huɗu za mu gabatar wa mai girma gwamna. Wannan zama da muke, mai girma gwamna ya san da shi, kuma an ce mu tattauna mu ji suwaye a cikinku, mazan ko mata, waɗanda suke karatu suka samu matsalar karatu, mu rubuta mai girma gwamna daga nan har London. Wanda suka cika sharaɗin da aka sa mai girma gwamna ce zai taimaka waɗanda za su yi karatu su ci gaba da karatu. Na biyu, waɗanda suke da sana'a jarin ya kare suke son su ci gaba da sana'arsu, za su yi mana rubutu shafi 3, ki faɗi irin sana'ar da za ki yi a ciki. In an baki misali 100,000, ya zaki da ita? Misali an baki 200, me zaki da ita? Sai kin gaya mana yadda zaki da ita da yadda zaki juya ta. In mun gamsu da haka to za mu gabatar, mai girma gwamna zai ɗauki wannan kuɗi za a baki ki je ki yi sana'a. Na uku, wacce kuma tana da miji, dama ita kawai so take a taimaka mata a ƙara mata ƙarfin gwiwa a gidanta. Wacce kuma bata yi aure ba, ta samu wanda take so sun daidaita, ko kai ka samu wacce kake so kun daidaita, to hukumar Hizba za ta shigo domin a yi auren 'yan TikTok. Sa ku a lalle ba wanda zai duka masu taron a gurin 'yan TikTok. A zo a sha biki, a sha gara a kan ƙa'ida ta musulunci, tare kuma da angwaye su tare a cikin ɗakunan su na amarya. Sannan na uku shine maganar duba yanayi na halin da ake ciki. Wasu mun san suna cikin damuwa ne, suna cikin yanayi ne da bai kamata ba. Saboda haka wannan shi abin da ya sa za mu muka shirya wannan al'amari. Muna muku fata a cikin abubuwan da ya faɗa guda huɗu, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga an yi su domin samun nasara.
A yi haƙuri, yanayin ne da abu matse. Muna cikin tattaunawa, ga mai girma Darakta Janar Abba Sa'idu Sufi ya shigo. To, bayan mun gabatar da ita Dr. Hadiza.
Hello? Na'am? Wallahi babu matsala ko kaɗan, idan da za ku ga abin da ake yi da sai kun
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu. Wannan hukuma mai albarka, ba don komai ba don a gyara muku zuciya da gyarayya halaye da kuma gyarayyar wannan nishaɗi. Babu shakka hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan mu Sheikh Malam Daurawa da ƙarƙashin jagorancin a DCG ɗan uwana ɓangaren operation sun himmatu da mu kanmu a kan ku zamto yara na gari. Musamman zan yi magana abin da ya shafi ɓangaren mata, wanda na san duk fasadin da ake yi a TikTok, idan ba dan da gudunmawar ku ba da abin bai zama ya lalace. Mace ita ce fa uwa. Ba na so mata ku dinga kwamfayar kanku da mazaje. Namiji, Hausawa sun yi gaskiya, duk da cewa ba halatta musu abin da suke akai ba, da aka ce namiji duk abin da ya yi ado ne a kan mace. Yanzu malam ya ba da wani misali da wata baiwar Allah ta bashi mai ratsa zuciya ta hanyar kina mace, kina ji da nishaɗi da kyau, kina ji da gayu, kina ji da education, ki zo TikTok ki dinga badala saboda kawai wai ki samu followers, don kawai sunan ki ya intishari. Menene amfanin ki wayi gari washe gari kin mutu ki ji ki a kabari? Ina amfanin wannan intishari? Za a ce wancan ce ta rasu, wani ma ashar zai dora, wani ma magana zai, kuma abubuwan da kika yi a baya su za a yi ta saka suna maimaita kansu, gashi kina cikin kabari. Saboda haka ya'yata mai albarka, ya ƙanwata mai albarka, ya ƙawata mai albarka, duk wata mace da kika gani a nan akwai shaidana da aka halicce ta da ita, ta iya duk abin da za ta yi ta yi fitina, amma tsoron Allah yake hana kowace mace ta zama irin abin da ke kika ga cewa ke kin yadda ki zama. To me yasa za ki nuna kanki cewa baki da tsoron Allah ta hanyar wannan a kafar yaɗa labarai ki nuna tsiraicin ki? Wata ma wanda mai nuna tsiraici, wata ma in ta maka wani zancen batsan sai ka ji a duniya baka taɓa jin irinsa ba. Dan Allah dan Annabi, ‘'ya'yana masu albarka, ƙannena, ƙawayena, ku ji tsoron Allah, ku bi wannan tsari da hukumar Hizba ta shirya na mai da ku na gari. Kuma wannan tagomashi duk da aka lissafa za ku samu, sai mun yi tajruba jarrabawa. Za mu ba ku gab na mu ga mu'amalar ku ta canja tukuna kafin ka samu benefitin ɗin abin da mai girma injiniya gwamna zai baka. Sai mun ga cewa yanzu fejin ki ya canja, yana saka abubuwa ne masu amfani na mutunci. Ban ce mun hana ku TikTok ba, domin kamar yadda malam ya faɗa akwai alkhairinsa. To mu ga cewa halayyar ki ta canja, mai ɗamewa ta sa wando a koma ganin ta da mayafi mai kauri ta yafa ko hijabi. To daga nan gwamna zai san cewa eh, za ki shiga tsarinsa. Haka nan mai girma kwamanda, akwai abin da ya ƙara tsara muku na alkhairai da tsarin wannan aure da muke yi na gata, kayan ɗaki da duk abin da za a yi miki, amma ba za ki ci ba sai mun ba ku ɗan takaitaccen lokaci. Mun fara ganin aikin ku, kun zaman mana ambassadors na gari wajen yaɗa canja TikTok a Kano. To duk wacce muka ga da ta shahara da aikata aikin banza a TikTok, yanzu kuma aka ga fejinta tana koyar da addini ko kuma tana wani abu da yake mai amfani da addini ya halatta. Komai innal halala bayyana wa innal harama bayyana. Da kanku ko mutum bai je makaranta ba ya san me yake yi mai kyau, ya san mara kyau. To duk wacce aka ga fejinta ya canja, akwai kyauta ta musamman da ofis ɗina ya ware zai yi wa mace da aka santa da faɗaɗa, amma a ga fejinta zuwa wasu lokuta ya canja wajen sa ayyuka na gari da sutura.
Alhamdulillah, kun saurari jawabi daga Dr. Hadiza Sadiq Suleiman, DCG Women, Wacce ta yi muku bayani akan dalilin da ya sa muka gayyace ku, kuma fatan da muke yi na cewa muga canji a cikin ɓangaren abin da ya shafi harkar TikTok, ya zama guri ne na kasuwanci, na sana'a, na ilimi, na wayar da kai, abubuwan da ake yi duka. Dan na samu labari wasu ma kafin a zo yau har sun fara goge wasu abubuwa da suka yi posting waɗanda su kansu sun san bai dace da yanayinsu ba. To muna fata wannan al'amari zai yi kyau, wanda suka gudu ma su dawo insha Allah, ba kamu ba ne. Zan ba mai girma Dr. Abin nan Abba Sufi, DC, DG na hukumar Hisba, domin ya ƙara muku bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa masu albarka, babban kwamanda na Hizba da DCG da muke da su a wannan gida, wanda muka gayyata a wannan hukuma, muna yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda duka shugabanni suka yi bayani, abin da ya sa muka tara ku a wannan guri, mun kira ku ne domin mu roƙe ku mu tsaftace wannan harka taku ta TikTok da sauran social media. Shine aikin Hisba, kamar yadda babban kwamanda ya yi bayani, umarni da kyakkyawa inda kyakkyawan nan aka gaba a yinsa, hani da mummuna inda mummuna ya bayyana. To a gaskiya yan TikTok ba a ma a nan Kano kaɗai ba, a ko'ina ana neman a bata muku suna, kuma kuna son ku bata muku suna wasu da to ana son ku gyara, tsaftace, kuma yadda fejinan ku wato na musulunci, abinda ake cewa Islamization of knowledge, to kuma ku Islamizing din pages ɗin kuma yadda shi na musulunci. Dukan ku mata da kuke nan gurin kuna son ku yi aure, ku haifi 'ya'ya. Kuma na taɓa yin wani case na aure, abinda aka soke auren da aka ce da shi da TikTok ce, shi kenan aka ce aure ya mutu. Kuma kowa aka ce da shi da TikTok ce, kuma ba wanda yake cewa a ba da aure, sai ta ayya aure ya mutu. Saboda haka sun saboda kuma ba wani abu ba ne ya jawo wannan abun, abin da ake yi a TikTok ɗin ne. Wataƙila da an ce yar Facebook ce ba za a mata wani abu, saboda Facebook ɗin akwai na masu ba su yi ƙaurin suna kamar abin da ake a TikTok ɗin ba. Ya kamata, ya dace a gyara waɗannan abubuwan da ake yi, a ga cewa jihar Kano jiha ce ta addinin musulunci, a ga cewa mutanen Kano su suka yi shura wajen yin abubuwan alkhairi a TikTok. Sauran mutanen Najeriya da sauran mutanen duniya za su yi koyi da abubuwan da ake yi a wannan jihar Kano mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi, muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma wannan kuduri da aka fito da shi Allah ya sa ku ce kuma gara da aka yi. Allah ya sa ku ce gara da aka yi. Ina jin ba wanda za a yi wani turanci ko an yi mana turanci ba ta yin turanci ba ko? In an yi turanci sai a muku turanci domin ku na sa akwai masu yin turanci a pages ɗin. In kuma ba masu yin turanci kenan. Garba ni duk Hausa ke ko? Allah ya ba da sa'a, Allah ya sanya da alheri.
To abin da ya rage yanzu abubuwa guda biyu ne, za a zaɓo mutum biyu, sannan mun buɗe feji yanzu. Mu da ku yanzu mun ce za a ɗauki sunayenku da lambobin wayan. Kowa je ya zauna a tsanake ya ba da nasa shawarwari, kuma ya faɗi ɓangaren da yake son hukumar Hisba ta shige masa gaba wajen mai girma gwamna da irin gudunmawar da yake so. Kuma kamar yadda Dr. Hadiza ta faɗa, sai mun ga canji. Wanda ta ce karatu za ta ci gaba, ina takardun karatun da ta yi a baya, mai ta karanta a baya, mai take son ta ci gaba, ina take son ta yi karatu, wani fanni. Wacce ta ce tana son ta yi sana'a, wace sana'a kike yi? Ki rubuto mana in an baki kaza ya za ki iya juya su ki yi sana'a da wannan abin, kuma ki dinga yin sana'a ki kina wato yin abu na ɗin. Wacce ta ce aure take so, to wa kike so? Ya magana auren? Mu za mu shige gaba, kamar yadda na gaya muku za a yi aure, mu kuma za mu nuna cewa ku ɗin nan auren ku na musamman ne. Mai girma gwamna da ake ma sai an ƙara muku ku naku na musamman ne. To muna fata za ku ba mu haɗin kai a gyara. In muka gyara kanmu, muka gyara, mun gyara gabanmu, mun gyara bayanmu, mun gyara al'ummarmu.
Ko mu zama dalilin yaduwar abin da zai zo ya zame mana abin nadama a bayan rayuwar mu. Don haka matasa, muna ƙara jaddada muku godiya da kuka amsa kira kuka zo. Gashi ku yi haƙuri, gurin ya cika, saboda iya gurin da muke iya mallaka kenan wanda za mu iya abin nan ɗin. Muna muku fatan alheri da addu'a. Yanzu mutum biyu muke so daga ɓangaren maza, wa zai magana? Daga ɓangaren mata, wace ce za ta yi magana? Waye zai magana?
Comrade ne.
Farida, fuskar ki ai ke wannan Farida tana yawan
Ba, ba ita bace ba.
Ba ita bace? A na san ba Murja bace, amma wannan
Farida. Ya ku ba za a samu wadda ta yi magana.
To taso wanda za ta yi a mazan
Da sauran shugabanni na wannan Hizba, muna godiya, Allah ya saka da alheri da wannan gayyata. Wato a taƙaice, ba da ɓata lokaci ba, kusan wannan shine zuwan mu na uku Hizba. Tun lokacin da concern ɗinmu ya tashi akan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, musamman a ɓangaren social media. Mun zo in person, mun zo a ƙungiyance, har mun fara haɗa kai da Hizba don ganin kawo gyara a social media. Wanda a wancan lokacin tsohon kwamanda Malam Kasina, mun zo mun zauna da su ACG da DCG a ofisoshinsu, har mun zo da 'yan TikTok ɗin ma, an yi irin wannan zama na ba da shawarwari, har aka tsaya akan cewa za a je a rijista ta ƙungiya wadda za a zo a haɗa ta da Hizba don ganin cewar an kammala ayyuka, an kuma tantance wani aiki ake so da wanda ba a so. Wato yana daga cikin abin da ita kanta hukumar Hizba ta ɗauka a wancan lokacin. Wato yana daga cikin abin da ita kanta hukumar Hizba ta ɗauka na zuwa wancan lokaci, cewar ta yi alkawarin za ta haɗa 'yan TikTok da ƙungiyoyi wanda suke na NGO wanda za su dinga ba su tallace-tallace a matsayinsu na influencers. Sai dai abin da nake son ƙara sanar da hukumar Hizba shine akwai bambanci tsakanin mai yin TikTok da kuma influencer na TikTok. A arewacin Najeriya muna da sama da mutum miliyan 20 da wani abu da suke amfani da TikTok a kowace rana. Amma influencers da suke da followers daga 50,000 zuwa 100,000, in ka lissafa su ba za su fi mutum misali 500 ko 600 ba. Waɗannan su ne suka fiye yin abin da zai tafi, su suke ɗora bidiyoyin da zai shiga cikin al'umma. Saboda haka target ɗin ƙungiya shine su da suke iya ɗaura bidiyoyin ya shiga, in ma na ɓarna ne, in ma na arziki ne, a haɗa su waje ɗaya. Idan muka haɗa kanmu waje ɗaya, muka haɗa kanmu da hukumomi irin na Hizba wajen kawo gyara ta fuskar addini, da kuma hukumomi irin na 'yan sanda wajen kawo gyara ta fuskar tsaro, hukumomi na masarautu wajen kawo gyara ta fuskar tarihi da kuma al'adu, da kuma sauran hukumomi irin na jikin gwamnati don kawo aikace-aikacen da suka kamata a dinga yi. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta kammala. Har mun yi magana da ACG, ina ji ya ce ya kira ka shekaran jiya ya gaya maka. Dama muna da wannan shiri na cewar za mu zo Hizba a ci gaba da wannan aiki, wanda akwai da yawan su nan a ciki, suna cikin wannan ƙungiya, sun yarda dan an yi zama da su sosai. Muna ganin in za a ci gaba da wannan tsarin da aka ɗauko.
Yanzu ba ci gaba ba ne, sabon tsari aka rabu. Sabon kwamanda, sabon tsari.
Wannan tsarin da za a ɗauko, muna fata idan an gama wannan taro za a yi sabon zama, tun da sabon tsari ne, to akwai sabon zama, sai a ƙara sabon zama, a zauna a fitar da shawarwari na yadda za a ɗaura wannan abu na shugabanci, tunda ko ina dai ana buƙatar shugabanci. Ina ga wannan shine gudunmawar.
To amma akwai ƙarin bayani. Shi shugabancin naku, ku za ku je ku zauna ku zaɓi shugaba ku kawo mana, ko kuma mu ma ana so mu sa baki a wajen zaɓen da za a yi?
Muna so ku sa baki. A sa baki, malam.
Mu shiga tsakani. Don a lokacin da za a zaɓen muna so ya zama muna da wakilci a gurin. Ya zama kuma ku kawo mana tsarin yadda za ku yi zaɓen da hanyoyin. Idan muka gamsu cewa hakan tsarin ya yi, to za mu sanar da mai girma gwamna, za mu sanar da kwamishina police da har da martaba sarki. Al'umma ce, al'umma nan ku ne kuma mustaqbal.
Akwai. Saboda idan muka je muka ce
Ba wanda zai iya shigo ya ba da gudunmawa
muna so,
kuka tsara sai ku sanar da
Allah.
Kara malam lafiya, tana so za ta yi dan magana.
Wace ce za ta magana?
Ga ta ɗan yi mana.
Za ta wakilci mata.
Matsa kusa da malama.
Ba ta yi magana, tana da wasu abubuwa da za ta faɗa.
Ke gaba, kusa da baki.
Sai ka ɗan gyara Gyara wannan.
Suna da matsayi.
Sai ka ɗan mun kasa da wannan.
Ga wani nan guda biyu a nan. Gyara shi da Allah.
Wannan zaki
Ga wani nan. Duka zaki haɗa.
Eh, ya isa. Za ta yayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fatima Abdullahi. Zan ɗan yi tsokaci akan maganar da Sharifuddin ya yi akan ƙungiya da ya ce suna ita already a tasu da suka kirkira tasu, 'yan TikTok da influencer da suke da followers da yawa da kai a cikin. So in yi akan ita ce akwai selfish da ake samu gaskiya. Saboda akwai tafiyar da za a ce ni ba zan yi da kai ba, ko kai ba za a yi da kai ba, ko ke ba za a yi da ke ba, makamancin haka. So wata bata da hanyar ma da za ta samu Sharifuddin ce magana da shi, ko ta ce ga tana so ta shiga wannan ƙungiya ta su. To abin da ya zama ga yanda ya zama gaskiya. Shi yasa muke son hukumar Hisba ta shiga cikin magana. Ba za a hidda wani sahihin mutum guda ɗaya za a ce a kai ne shugaban maza ko ke ce shugaban mata a TikTok da za ki tafiyar da wani abu da ake so da duk wata mace take cikin duniya baki ɗaya. To idan aka ce za a ware wasu daga cikin mutum, abun ba zai ji yadda ake so ba, son zuciya duk zai shiga a tsakani. Shi yasa nake roƙo daga hukumar Hisba akan wannan ƙungiya da aka ce an ware, ba zancen ƙungiya tsakanin mu maza da mata. Ita ta kirkiri ƙungiyar da kanta, ita Hisba ta mu rijista da kanta. Mu zo mu rijista ƙarƙashin ta, kuma mun san da ita take ba da wani ba. Amma da an koma abin ya koma ga hannun, to abin zai koma kuma ta hanyar da ba a tunani a kai. Na gode, Allah ya
Alhamdulillah, daga jawabin da ita Fatima ta yi mun fahimci cewa lalle sai hukumar Hisba din ta shigo, gaskiya ce ma za ta jagoranci abin ba. Wannan shine zai sa wani kamar da ta faɗa, wani ba zai mai da abin nasa shi kadai ba. So insha Allah za mu zauna da ku gaba ɗaya. Yanzu abin da muke, akwai ina Bashir, akwai Bashir SSR. Yau wato shi za mu sa daga nan ɓangaren Hisba wanda za ku kawo wa dukkan bayanai da rahotanni. Shine wakilin mai girma gwamna a nan ɓangaren abin da ya shafi rahoto na musamman. So duk abubuwan da kuka rubuta za ku karɓi lambarsa, sai ku tattaro ga baki ɗaya. Yanzu kowa ya rubuta shawarwarinsa da abubuwan da yake gani da wanda ya dace da wanda bai dace ba da abin da ya kamata a yi. Muka tattara, to sai mu samu wani lokaci sai mu zo mu ƙara yin zama irin wannan. Kun san mu aiki muka zo yi. Kuma kun san muka ce za mu yi abu, dama a shirye muke, sai mun shirya. Yawwa, saboda haka ku daina tsorata, kuna firgita da mu. Daina firgita da mu. Gyara kuke so.
Za mu yi interview sai ta fara shi.
Muna muku fatan alheri, kuma insha Allah za ku ga aiki a aikace a ƙasa insha Allah. Sai mu tsaya a haka, mu yi addu'a, mu yi muku fatan alheri. Kuma akwai list da na ce kai list ɗin yanzu mutum nawa?
Mata, ku dinga yin komai naku daban. Ku rubuta agendas naku na mata.
To yanzu waɗanda suka iso, akwai hukumar Hisba yanzu ta shirya za ta ba su 2000. Ya haƙuri da wannan, namu ne daga aljihunmu da ni da Dushi da ba da kuɗin data 2000. Nawa zai siya data?
7 gig.
Yawwa.
A kan bara.
Za mu ba da taimako daga aljihunmu muka haɗa da shi Dr. Mujahid, da shi Abba Sa'idu Sufi, da ita Dr. Hadiza da ni muka haɗa wannan cewa duk wanda ya zo gurin za mu ba su 2000.
Allahu Akbar. Allah ya sa a mizani.
Bashir, wannan list ɗin da ya a tsaya a nan waje kowa a ba shi kuɗin sa. Za a jira mutum na gaba da za mu yi bayan mun tafi shawarwarin kuma muna su guda, za mu sake kira ku a wannan zama. Daga nan abin da muka tattara na shawarwari za mu yi su da mai girma gwamna. Muna fatan alheri, Allah ya tabbatar da alheri ya sa. Yi salati ga Annabi.
Zukatan mu, gyara halayen mu. Allah ka gyara zukatan mu, ka gyara halayen mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Wannan jiha ta mu, Allah ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana fitintunu. Allah ka shiryar da mu, shiryayyu mu ka ƙara musu shiriya. Kangararrun mu Allah ka shiryar da su. Waɗanda suke kan daidai Allah ka ƙara musu zama a kan daidai. Wasu Allah ka shirye su. Wannan zama da muke, Allah ya sa zama ɗan ba na samun ci gaba da alkhairi gare ku matasa. Muna muku addu'a Allah ya muku albarka. Allah ya kawar da dukkan matsaloli. Sana'a Allah ya ƙara musu jari. Wanda suke aure Allah ya riƙe musu, wanda ba su da aure Allah ya kawo musu maza da mata na ƙwarai. Wanda suke sana'a.